Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Indo a Birni kashi na 22. Wanda marubuciya Rashida Usman Ummu Nasma ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Mota Mustapha ya buɗe tare da wulla Indo ciki, ya rufe ƙofar da ƙarfi kafin ya zaga ya buɗe gaba ya shiga. Ya tada motar da ƙarfin gaske. Cikin tashin hankali Indo ke kallon Mustapha tunda ta ga Mustapha yana mata wannan jan cikin haɗa rai, to tabbas yau bakar muguntarsa kanta ya sauka. Cikin ranta take cewa, yau kuma kaina zai sauke haushin auren dolen da Momi ta masa, wayyo Allah, mugu zai ci zalina. Shi kwajin motar kawai yake, baya ko kallon gaban shi, yanda ransa ya kai matuƙa wajen ɓaci. Habib da ya fito da sauri ne ya ga Mustapha ya ja motar ya fice daga cikin hall ɗin. Kama kansa Habib ya yi tare da jin dogon tsaki, tunani ya fara yi na ya bi su ne ko kuwa ya dakata har a gama dinner. Wata zuciya ce ta ce masa kar ka bi ta. Kar ka bi ta, ka tsaya wajen dinner, kar ku yi abin kunya. Babu kai babu Mustapha, idan kunya haka duniya za ta zage ku. Komawa ciki Habib ya yi, amma duk hankalinsa ya tafi gare su. Cikin hall ɗin kuwa Rauda sai raba ido take ta ga inda Mustapha zai iso. Shiru shiru babu Mustapha, sai maganin Habib da ta yi ya shiga hall ɗin. Shi kaɗai ga baki ɗaya hall ɗin ya barkice da ƙananan maganganu. Kowa yana tofa albarkacin bakinsa akan Mustapha da Indo. Wasu su ce son ta yake, wasu kuma su ce babu wata soyayya, kawai ƙanwarsa ne. Shi yasa bai ji daɗin rawar da ta yi ba. Wasu kuma su ce masha Allah, yarinyar ta burge ni wallahi. Dubi yadda take rawa, rawan nan fa kamar ka sace ta ka gudu. Wannan za ta dace da zama jarumar fim. Shi ma Barista Umar hankalinsa ya tashi ganin kamar alamar Mustapha kishin Indo yake. Kasa zama ya cikin hall ɗin, ya zille ya gudu cikin matsanancin ƙaunar Indo. Duban Habib da ransa ke ɓace Rauda ta yi ta ce, "Ya Habib, ina ya Mustapha yake?" Ta tambaye shi cikin sanyin jiki, zuciyarta sam babu daɗi. Habib ma da ransa ke ɓaci a taƙaice ce mata ya koma gida. Nan ƙirjin Rauda ya buga, Hasina kuwa ta zaro ido waje, kusan tare suka ce, "Ya Habib, gida kuma yanzu bayan ba a gama dinner ba?" Cikin gajiya da tambayar tasu, gashi kuma ransa yana ɓace, a asale ya ce, "Eh, abin da kuka ji na ce shi na faɗa, don Allah ku ƙyale ni." Cikowa idanun Rauda da hawaye, sai yanzu ta fara gaskata maganar Mustapha, wato da gaske yake wulaƙanta rayuwarta zai yi. Tabbas kuwa yanzu ya wulaƙanta ta, tun da har ya iya tafiyarsa gida tun kafin a tashi daga dinner, ya wulaƙanta ta gaban ƙawayenta da 'yan uwanta da ta gayyata a wajen. Me za ta ce musu idan sun tambaye ta ina Mustapha ya tafi? Ita har ga Allah ba ta kawo komai tsakanin Indo da Mustapha ba, domin ta san babu shirya tsakaninsu bare ta ce ya bi mace. Dafe kanta ta yi tana ambatan Allah cikin ranta wanda yake mata kuna, tana hangen wace irin rayuwar aure za su yi da shi. A fili ta ce, "Allah ka kawo min ɗauki cikin lamarina." Kafin ta tashi tana layi za ta fice daga hall ɗin. Tashin da ta shi ne ya fara jawo hankalin mutanen da ke hall ɗin. Lura da hakan da Habib ya ne ya sa shi saurin tashi ya tare ta yana cewa, "Koma ki zauna." Zama ta tana kallon Habib, idanun tana ƙoƙarin zubar da hawaye, ta ji murya Habib ƙasa ƙasa yadda babu mai jin sa sai ita yana cewa, "Ki haƙuri, za ki zauna a ƙarasa dinner nan, please, kar mu yi abin kunya cikin hall ɗin nan. Kina son mu ji kunya ne? Na rantse da Allah da na san Mustapha zai mana wannan abin kunyar, wallahi da ban yi tunanin fara wannan dinner ba. Ni ma kaina ɗaure zuciyata kawai nake domin ji nake kamar za ta faso ƙirjina. Please, sorry, ki zauna har a gama dinner nan." Cikin rawar muryar Rauda ta ce, "Abin kunya kamar an riga da an yi shi. Idan na zauna ina zan ce wa mutane mijina ya ji?
Ko yanzu ya nuna duniya cewa bana gaban shi, babu amfanin zamana a wajen nan. Ka bar ni na tafi kawai, babu wani abin kunya da ya saura wanda bai yi shi ba. Ki zauna na ce, babu ruwanki da abin da mutane za su ce, ni na san abin da zan faɗa musu. Amma ya Habib, ɗaga mata hannu Habib ya ce, please, ya isa haka. Maganar na haka, na baki haƙuri, idan kuma ba za ki iya zama ba ga hanya jiki, sai ku ba duniyar ƙofar zagin namu da tushe. Komawar Rauda ta yi ta zauna tana jin wani baƙin ciki a cikin zuciyarta tare da dana sanin zuwa wannan dinar. Habib kuwa zuwa ya karɓi spika ya sanar cewa Mustapha ba zai samu dawowa ba, a masa afuwa sakamakon kanshi da ke ciwo. Haka kawai ya faɗa ya shiru tare da koma ya zauna. Yawancin babu wanda ya yarda da maganar Habib tunda idanunsu akan idanunsu Mustapha ya fice da Indo. Haka dina ta kasance wani iri. Sanda aka kira ango da amarya, Habib umartar Rauda ya yi da ta fito tare ya watsa musu kari. Duk abin da zai yi wa Hasina ya yi wa Rauda, duk don ya rage mata damuwa, haka ne kuwa ya rage wa Rauda raɗaɗin Mustapha cikin ranta. Sosai Sharifa ma ta zuba musu kuɗi, ranta babu daɗi akan abin da yayan nata Mustapha ya yi. Shi kuwa da yake can gida zaune Barista Umar, Indo ta tafi da zuciyarsa, ya kuma sa wa ransa cewa sai ya nemo soyayyarta. Haka aka tashi dinar ba dan ya yi daɗi ba. Hon Mustapha yake ta dannawa a ƙofar estate ɗin nasu, da sauri mai gadi ya buɗe masa. Dannuwanci motar ya yi ba tare da ya daidaita fakin ba, ya tsaya ya fito tare da buɗe gidan gaba ya finciko Indo da ƙarfi. Yana jan hannunta, bin sa kawai Indo take kamar raƙumi da akala, domin ta san yau ta shiga uku a hannun Mustapha, duk da babu abin da ta masa tana ganin zaluncinsa ne kawai ya juyo kanta. Babu kowa cikin falon, duk sun yi bacci, wasu kuma suna can dina kasancewar dare yayi kusan 12 na dare. Ɗakinsa Mustapha ya da ita tare da wurgi da ita tsakiyar ɗakin. Faduwa Indo ta yi tare da buge kanta jikin miro, riƙe kanta ta yi tare da bin Mustapha da kallon tsana. Komawa ya sa wa ɗakin ki sannan ya dawo wajen dressing mirror. Ya buɗe, kuɗi ne masu shegen yawa ya ɗebo tare da watsa Indo a jiki yana cewa, ga su nan, domin ina da tabbacin su ne suka shigar da ke filin rawar. To ga su, ba sai kin sai da jikinki ba kafin ki samu. Wai ke ma kin girma ko? Kin fara aje nono da hips. Shine bari ki fara neman kuɗi da jikinki, bari ki fara tallan su. Shine za su san kin girma ko? Shine ɗan ƙauye har abada baya taɓa hankali. Ya ƙarasa maganar yana take mata yatsun ƙafarta tare da mutsitstsike su a tiles. Wani irin ƙarar azaba Indo ta sa tana ƙare kuɗin da tare da mummunan tsanar da ta yi wa mai su. Cikin sakewar zuciya take cewa, Allah ya sauke na sai da jikina don kuɗi, wallahi na fi ƙarfin haka domin ni kuɗi ba sa gabana tunda babu abin da aka rage ni da shi, ana biya min dukkan buƙatuna. Da kake cewa 'yan ƙauye ba su da hankali, ai ba ni kaɗai ba ce 'yar ƙauyen cikin gidan, ashe sauran ma kenan ba su da hankali, kuma wallahi Allah ya isa ban. Bata ƙarasa ba Mustapha ya sha wuyanta ya haɗa ta da gini ya matse ta wanda har tana iya jiyo sautin numfashinsa. Yanda jikinsu ya haɗu, cikin ɗaga murya yake cewa, faɗa min waye sauran 'yan ƙauyen, faɗa shi kafin na illata ki cikin gidan nan. Wato daɗi ya baki kin cikin ƙoshi, ai dole ki fara zagin sa. Yana murɗa bakinta da ƙarfi cikin azaba Indo ta fusge hannunta daga bakin. Tana masa wani mugun kallo ta kasa tanka mishi domin ko yanzu ya kawo ta wuya. Ta san tana buɗe bakinta za ta iya zagin Mustapha, gara kawai ta shiru ta bar shi da Allah. Momi da ta zo wucewa ne ta ji kamar magana cikin ɗakin su Mustapha, ya sa ta zuwa wajen ta tura ƙofar, cikin sa'a kuwa ta buɗo. Ashe sanda Mustapha ya sa ki ɗin ya manta bai murɗa ba. Sakin baki Momi ta yanda ta ga Mustapha maƙale jikin Indo sun manne a bango, cikin tsawa ta ce, sannun ku munafukai, na ce sannun ku. Saurin juyowa suka yi dukansu suna kallon Momi yayin da Mustapha ya saurin koma gefe yana sosa kanshi cikin mamakin yadda Momi ta shigo ɗakin bayan ya sa ki.
Indo kuwa ta kasa magana sai ma sunkuyar da kanta ƙasa da ta yi. Matsowa Momi ta yi kusa da su tare da ɗaga hannu ta wanka wa Indo mari. Tana nuna ta da yatsa, bakinta har bari yake, tana cewa, "Dama ai biri ya yi kama da mutum, shegiya munafuka jarababbiya. Ai wannan uban nono da kika tara a ƙirjinki lokaci ɗaya da alamar tambaya da waɗannan shegun shegun duwawun da kika haɗa, ashe maza ake bi. Wato duk na wajen ba su ishe ki ba har sai kin zo za ki lalata min ɗako, baƙar munafuka." Wannan ne karo na farko da Indo ta ji ta fara tsanar Momi. Wani irin baƙin ciki tare da muguwar tsana Mustapha take ji cikin ranta, domin kuwa ko mami Momi za ta gaya mata shine ya jawo mata. Wasu hawaye ne masu zafin gaske suke tsare saman fuskar Indo. Inna ce kawai ta faɗo cikin ranta, domin kuwa ta san da tana nan babu mai ci mata mutunci. Shi ma kansa Mustapha ya ji mugun haushin maganganun Momi, musamman ma da take kiran cewa Indo tana bin maza. Ya tabbata da kowa zai yi shaidar cewa Indo tana bin maza, shi kuwa sai ya iya tsayawa a ko'ina ya ƙaryata wannan zargi, domin ya san wace ce Indo tun tana cikin zanin goyonta. Duk halinta sai dai masifa da neman magana da kuma rashin jin magana shine kawai, amma banda dai neman maza. Tabbas wannan ba halinta ba ne, domin kuwa ba ta kula wasu maza ma, bare kuma har ta bi su da lalata. Muryar Momi ita ce ta katse wa Mustapha tunani ta hanyar cewa, "Kai kuma shashashan banza, mace ta zo ta saka ka gaba ka fara biye mata, za ku yi shashanci. To don ubanka daga yau na raba ka da ita." Kallon Indo ta yi ta ce, "Fice ki bar ɗakin nan, wacce ta kasa samun tarbiyya wajen iyayenta." Da gudu Indo ta fice tana kuka mai suma zuciya ta faɗa ɗakin su. Shi kuwa Mustapha sai yanzu ya dubi Momi ya ce, "Momi, me yasa kika yi haka? Abin da kike tunani ba haka ba ne. Indo ba ta da laifi, ba ta kuma neman mazan banza. Momi, laifi ta min nake." Cikin tsawa Momi ta ce, "Rufe min baki don ubanka, munafiki kai ma. Uban me ya dawo da kai daga wajen dinner bayan su suna can babu wanda ya dawo? Idan ba jawo ka ta yi ku zo ku tambaɗe ba, kai kuma ga ka na mamaju shine ka biyo ta simi-simi kuka taho. Ka san Allah ka fita harkar yarinyar nan kafin raina ya ɓaci da kai. Ka riƙe wannan kafin raina ya ɓaci da kai. Ka riƙe wannan yarinyar Rauda, ita ce matar ƙwarai, ka fita harkar wannan ƙaramar karuwar." Rintsa idonsa Mustapha ya yi. Yana jin zafin maganganun Momi, ya rantse da Allah da wani ne yau yake munanan kalamai akan Indo, wallahi Allah ne kawai zai raba shi da shi, sai dai babu yanda ya iya da Momi. Gefenta ya biya fice ba tare da ya ce komai ba, domin ba zai iya tsayuwa yana sauraron maganganun Momi ba. Fita ita ma Momi ta yi tana mita sosai, Indo ita kuma take kuka, bata taɓa zaton tsanar da Momi ta yi mata ya kai haka ba, wanda har za ta mata ƙazafin zina, abin da bata taɓa kusanta ba. Har sa Sina suka dawo Indo tana cin kuka, zama Zara ta yi kusa da ita cikin tashin hankali. Tana tambayar Indo me Mustapha ya mata, amma Indo ta ƙi musu magana har ta sa Sina sun yi sun yi Indo ta ƙi magana. Ga mutane cike a cikin ɗakin, ganin Indo ba ta da niyyar shiru ya sa Sina kiran Habib a waya ta sanar da shi, daman kuwa shi ma ya kasa zaune ya kasa tsaye na rashin sanin wani hali Indo take ciki, domin kuwa ya san mawuyacin abu ne su wanye Mustapha, tunda daman kanwarsu ba a jike take ba. Cikin sauri ya ƙarasa cikin ɗakin, daman ita Rauda nata damuwar ya ishe ta, tana gefe ko kallon Indo ba ta yi ba. Habib a inda ya so Indo ta yi magana ta ƙi, dole ya sa ya ƙyale ta ya fita cikin tashin hankali. Habib ranar kasa rintsawa ya yi yana tunanin halin da Indo take ciki, sai yanzu ya fara fuskantar cewa son Indo yake. Saurin dafe ƙirjinsa ya yi yana cewa, "Na shiga uku, zuciyata baki min adalci ba da zaki kamu da soyayyar Indo wanda nake wa kallon ƙanwar da muka fito ciki ɗaya. Wacce matata ta ɗauke ta ‘yar uwa. Allah ka taimake ni, kar ka ɗaura min abin da ba zan iya ba. Kar ka ɗaura min abin da zai zamo damuwa a gare ni.
Haka Habib ya kwanta ba tare da ya kalli Mustapha da ke gefensa ba, domin kuwa yana jin mugun haushinsa. Da gudu ta fado jikinsa tare da raɗa masa cikin yayyen muryarta mai daɗin sauraro cewa, "Sweetheart, yau na yi lattin shigowa ɗakin nan ko? Sorry, na tsaya rarrashin Amra ne. Har ta yi bacci kafin na zo ga dadinta." Tura shi ta yi suka faɗa saman bed ɗin, haɗe bakinsu ta yi waje ɗaya tana mai kai mai wani irin kiss. Shi kuwa sosai suka ruɗa junansu a wannan lokaci. Haka suka yi ta ruɗa junansu da soyayya kala-kala. Yake cewa, "Kar ki bar ni Aisha, idan kin bar ni mutuwa zan yi, wallahi ina." Ɗaka masa duka Habib ya yi wanda ya dame shi da uban nishi, shine ya katsewa Mustapha mafarkin da yake. Saurin tashi Mustapha ya zauna ya haɗa uban gumi, riƙe kansa Mustapha ya cikin tashin hankali a fili ya furta, "Me ke shirin faruwa da ni? Kada ya ce son yarinyar nan nake. Ba ma ta wannan mafarkin da ko wata mace, ban taɓa yin wannan mafarkin da ko wata mace ba sai ita. Me yasa za ta ziyarci mafarki na? Ya Allah." Habib da ke gefensa ne ya ce, "Wace yarinya kake magana? Wace ka har kai mafarkin kana saduwa da ita?" Ni kam na ce turƙa shi, lallai akwai magana a gaba. Kowace irin amsa Mustapha zai ba wa Habib? Shin ya zaman Rauda zai kasance a gidan Mustapha? Shin zaman lafiya zai ɗaure tsakanin Habib da Hasina da Indo? Tun daga dai Habib kamar yana son Indo. Wannan shi ake kira da ana wata ga wata kenan. Ku ci gaba da biyo mu domin jin yadda za ta kasance tare da alƙalamin Rashidat Usman. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya, sai mun haɗa labari na gaba.